Salamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Kamar kullum ni ne naku Usman Muhammad ɗauke da kanun labarin Kannywood da ma sauran labarin duniya baki ɗaya. Tauraruwar fina-finan Kannywood Maryam Yahaya ta bayyana cewa tana fama da cutar malaria da typhoid, shi ya sa aka ji ta shiru ba ta fitowa a fina-finai. Ta bayyana hakan ne a wata hira da BBC domin yin watsi da rahotannin da ke cewa tana fama da cutar da ta danganci jifar aljanu. Wakilin BBC a Kano, Khalifa Shehu Dokaji, wanda ya yi tattaki izuwa gidan su tauraruwar, ya ce ta yi matuƙar ramewa, sai dai a cewarta, "Na yi typhoid da malaria ne ina kan yi, amma yanzu jiki alhamdulillahi na samu lafiya." A yayin da take amsa tambaya kan raɗe-raɗin da ke cewa an yi mata asiri ko jifa, tauraruwar ta ce, "Gaskiya ni ba jifa ba ne ya dame ni, don ban ma san da shi ba." Ta ce ta kwashe fiye da wata ɗaya tana fama da rashin lafiya, tana mai cewa yanzu tana samun sauƙi sosai, sai dai rashin ƙwari kuma dama sai a hankali ƙwari yake zuwa. A nasa ɓangaren mahaifin tauraruwar, Alhaji Yahaya Yusuf, ya ce 'yar tasa ta kwana biyu a kwance kuma sun kai ta asibiti. Ya ƙara da cewa yanzu suna haɗa magungunan asibiti da na Hausa, inda ya sa malaman addini suke yi mata addu'a. Ya ce tabbas malaria da typhoid ne ke damun 'yar tasa, yana mai yin watsi da duk masu yaɗa jita-jitar cewa an jefi 'yar tasa. Matashiyar tauraruwa mai shekara 20 ta fara haskawa ne a cikin fim ɗinta na farko mai suna Mansur. Ga takaitattun labarun duniya kamar haka. Za ku samu labarin cewa 'ya'yan Malam Nasiru Kabara sun rubuta wa Shugaba Buhari wasiƙar Sheikh Abdul Jabbar. A ranar Litinin ne wasu daga cikin iyalan shugaban ɗarikar Ƙadiriyya ta Afirka Sheikh Nasiru Kabara sun kai ƙarar wasu malaman jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya wajen Shugaba Muhammadu Buhari kan lamarin da ya shafi ɗan uwansu Sheikh Abdul Jabbar. Hakan na ƙunshe ne a wata wasiƙar da suka rubuta wa shugaban ƙasar mai ɗauke da sa hannun ɗaya daga cikinsu, Sheikh Sidi Musa Kasiyuni Nasir Kabara. A wasiƙar dai, 'yan uwan 19 sun buƙaci shugaban ƙasar da ya yi ƙoƙarin dakatar da duk wata musgunawa da rashin adalci da suka ce an shirya yi wa ɗan uwan nasu. Sai dai a jerin sunayen 'ya'yan da suka rubuta wasiƙar, babu sunan babban ɗan Sheikh Nasiru wanda shi ne shugaban Ƙadiriyya a yanzu, wato Sheikh Karibullah Kabara. Haka zalika sun kuma buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya saka baki a saki Sheikh Abdul Jabbar, wanda a yanzu yake tsare bisa tuhumarsa da yin ɓatanci ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun cikakkun labaran duniya. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bayyana farin cikinsa kan yadda ake samun ƙarin mayaƙan Boko Haram da suke ajiye makamansu su kuma miƙa kansu ga sojojin da ke jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Alhaji Babakura Abba Jato ne ya bayyana hakan a ƙarshen taron da aka yi na harkokin tsaro a ranar Asabar a Maiduguri. Rundunar Sojojin Najeriya ta bayar da sanarwar sama da mayaƙan Boko Haram sun ajiye makamansu tare da duka iyalansu makonni 2 da suka gabata. Jato gwamnati na farin ciki da wannan ci gaba kuma matsin lambar da sojoji ke yi na ɗaya daga cikin abubuwa da suka haifar da nasarar. Ya kuma ce shirin komar da 'yan gudun hijira muhallinsu na asali ya ƙara samar da wani yanayi na jin cewa zaman lafiya na ƙara samuwa a jihar Borno. Shugaban ƙungiyar Hezbollah a Lebanon Hassan Nasrallah ya ce ƙungiyarsa za ta iya ƙara ƙaimi a kan Isra'ila bayan musayar wuta tsakanin ɓangarorin biyun, Ya ce da gangan ƙungiyar ta zaɓi harba rokoki zuwa sararin samaniyar Isra'ila don nuna mata cewar karanta ya kai tsaiko. Hassan Nasrallah ya ce, "Mu ba ma neman yaƙi kuma ba ma son a yi shi, amma kuma ba ma tsoron shi, kullum cikin shirin shi muke." A ranar Juma'ar da ta gabata, ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran ta harba wasu rokoki zuwa wasu yankunan fadamu a yankin Shebaa da ke Isra'ila. Saudiyya ta ce ta fara karɓar baƙi daga ƙasashen waje da aka yi wa alluran rigakafi zuwa birnin Makka don fara aikin Umra. Kamfanin dillancin labaran ƙasar ya ba da rahoton cewa hukumomi za su fara karɓar takardun ƙasashe daga ranar Litinin, shekara guda da rabi bayan da ƙasar ta rufe kan iyakokinta saboda ɓarkewar cutar corona. Musulmi na iya yin ibadar Umra a duk lokacin da suka so, ba kamar aikin hajji ba da ake iya yi sau ɗaya kawai a kowace shekara. Miliyoyin Musulmi daga sassan duniya kan tafi Saudiyya a kowace shekara domin sauke wannan muhimmiyar ibada da ke matsayi ta biyu a daraja baya ga aikin hajji. Alƙaluma da Hukumar Daƙile Cututtuka Masu Yaɗuwa ta Najeriya ta fitar da cewar ranar Lahadi sun nuna cewa ƙarin mutum 473 sun kamu da cutar corona a ranar Asabar. Ya zuwa yanzu, gaba ɗaya adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar a Najeriya ya kai kimanin mutum 177,615, kodayake an sallami 165,472 da aka tabbatar sun warke garau, sai mutum 2,185 da suka rasu. A baya-bayan nan ne aka samu ɓullar sabon nau'in cutar corona da ake kira Delta a Najeriya, wadda masana ke cewa yana da saurin yaɗuwa matuƙa. Sai ku kasance da mu a wannan tasha tamu mai albarka domin ci gaba da samun cikakkun labarun duniya da ma labarun Kannywood baki ɗaya. Daga naku Usman Muhammad ke ɗauke da wannan rahoton daga nan tashar Malmana Official TV. Mun gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon shiri.